Ni saƙon da nake so na isar shine yanda na yi, yanda tun da na dawo gida ban kula shi ba, ban shiga harkan shi ba, ban yi magana akan shi ba. To don haka ya daina buɗe live yana yin magana a kaina, kuma ya daina kafa bidiyo yana yin magana a kaina. In ba haka ba, daga shi har ita, wallahi sai na ci gusun uwarsu, sai na ci kutumar ubansu. Su daina magana a kaina, su yi harkan da yake gaban su. Kowa ya daina buɗe live yana magana a kaina. Tun da Allah ya haɗa ni da raƙai annoba maras wanda bai san ciwon kansa ba. To don haka kowa ya daina magana a kaina, kowa ya harkan gabansa. Mu ji da matsalolin da yake faruwa a arewa.
Kina da moderator?
Mu ji da matsalolin da yake faruwa, a daina kira na ma ko a waya ana mun maganarsa.
Ina da moderator?
A daina mun magana.
Me za a yi?
A daina mun maganarsa, ni ko a waya ba na so, kuma ya daina kafa live yana magana a kaina.
An daina miki, an daina miki, ina kin gama faɗa.
Yawwa.
To Maryam, ki je ki rufe account ɗinki dan girman Allah, ki tafi wani guri.
Allah ne ya haɗa mu kuma Allah ne ya raba mu. To don haka ya je ya sukullan gaban shi.
Usbur shuwayya, dan Allah Maryam, Allah ne ya haɗa ku, kin gama magana ki, ki rufe account ɗinki ki bar TikTok.
Ni yanzu baya gabana. Je ya yi harkan gabansa, ni baya gabana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban san yana yi ba, ya je ya ni kin gannin nan, duk yanda nake da kai, in ka kure ni, in na juya baya bana waiwayawa. Wallahi tun da nake, kin taba jina na fito na yi irin wannan abu? Ban taba yi ba. To don haka ya kai ni bango ne, haƙuri babu irin wanda ban shanye ba. To ya ishe ni.
Wai Maryam, Maryam, tsaya in gaya miki wani labari dan Allah ya haƙuri minti ɗaya kar ki cire mai minti ɗaya sister ke ma ki haƙuri.
Saboda Anti Maryam, saboda biki taɓa yi ba. Saboda biki taɓa hakan bane ba, shi yasa muka gaya miki muka ce dan girman Allah.
Kin ga Maryam, rayuwar aure babu abun da ba a gani a ciki.
Dan girman Allah ki yi haƙuri.
Yi haƙuri yar uwa, an gaya mata rayuwar aure babu abun da ba a gani. Auren yanzu ne da ya zama tsinannen aure da ya zo ta midiya, amma a aure ana duka, ana ɗaure, ana komai, ana koma a zauna.
To ai abun da ya mun ma gwara duka.
Kuma duk mu tsaya dan Allah ki ban ki ban dama in yi magana.
Abun da ya mun ai gwara duka.
Banni in yi magana.
Maka voice ka ɗauka ka ba wa Sadiya annoba, ka ɗauka ka bata tana saka a wani page tana magana na ita da kanta faran nan fa a live ɗin su janjan fa, kina ji Ummul, kina gurin, take cewa ai yare na ni ne yake min abun da yake yana runguman mata.
Banni in yi magana. Kin ga mutumin da kuka taɓa zama
Ita ya isa ya fara mata haka da auren shi akan ta. Ki ji fa abun da take faɗa.
Na ji wannan, ta faɗi wannan.
Ashe san abun ba daidai bane.
Ina ina nan ta faɗi wannan kuma yadda Sai na ce mata mace in ta kai
Sai ki faɗa mata sai ki ce sai ki ce ke biyayya kika fita, biyayya aure kika fita. Ba raini bane ba, biyayya aure ce kika fita.
Tsaya ki ji wani abu. A lokacin ma na ce mace in ta kai mace, wallahi namiji ba zai kalla wata mace a gaban shi ba.
Ni isasshiyar mace ce kuma mai haƙuri, mai juriya, kuma akan al'amuran shi ba abun da bana yi. Yawwa.
Kina ji Maryam, dan Allah ban san ki ba, dan Allah in kin san wani ƙasar da zaki tafi, ki je ki samu peace of mind. Hakki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan daraja Annabi, mutane, ina son ku tsaya ku ji wannan magana da zan faɗa. Da ban so ne magana akan wannan abun ba. To amma ni wannan baiwa Allah da kuka ga na kafe ta, akan ki zan yi magana. Yawwa, da a baya ni ba ni da wani haɗi da ki. Amma bari in gaya miki wani abu kici. Wallahi wallahi wannan kaddarar da Allah ya riga ya dora miki, ki riƙe ta hannu bibbiyu. Wannan kaddarar ba, wallahi kar ki ɗauke ta komai kamar wai Allah ne baya son ki ko kuma mutane. Wallahi wallahi wannan ci gaban ki ne yanzu. Wallahi Allah ne ya kuɓutar da ke. Wallahi ki riƙe wannan kaddarar taki. Ya Allah Ubangiji ya kawo miki miji na gari. Allah Ubangiji ya baki miji na gari. Allah Ubangiji ya haɗa ki da wanda zai nuna miki menene aure. Allah ya haɗa ki da mijin da zai nuna miki menene sunna ta aure. Allah ya haɗa ki da mijin da zai aure ki, ya riƙe ki, ya nuna miki cewar yanzu kika fara yin aure. Wallahi idan kika haɗu da namijin da zai ya san menene aure, kika fara aure, ya san menene sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na rantse da girman Allah da aljanna ki ce a baya ba aure kika yi ba, ta belanci kika yi. Billahi azimu, idan a baya kika tafi a haka da wannan auren kike magana wai aure kika yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi sai kin yi da na sani. Ba fata nake miki ba ki mutu aka ba. Wallahi mata muna jahilta kanmu fa, saboda mutum ya zama yayi na trending dan social media ne, ki lalle lalle kina son shi ya aure ki, kuma duk abubuwan da yake na tabelancin sa na menene da komai kina gani a gaban idan ki, wai soyayya ce. Wallahi sai Allah ya hukunta ki hukunci sosai, wallahi na rantse da Allah. Don haka Allah Ubangiji ya baki miji na gari. Wallahi wallahi Jifret, idan ka samu mata mai hakurin wannan baiwa Allah, Allah ya tsina har duniya ta nade ba za ka samu mace mai hakurin ta ba da kawaici, wallahi ba za ka samu ba. Saboda irin abubuwan da kake a social media ba, wallahi wallahi ba wacce za ta jure irin abubuwan da kake da wannan mata ta kai take jujjura mata ka dira.